Assalamu alaikum masu sauraro. Ko da faɗawar ƙaton kan rumfar, sai rumfar ta rushe, ya faɗo ƙasa tim yana ihu saboda zafi da zogin da ya ji. Ko daga nan wannan abu da ya faru sai mamaki ya kama kowa a wajen. Gaba ɗaya jama'ar da ke bakin rijiyar kuwa sai suka watse. Kowa ya koma can baya aka takure ana kyarma. Nan take Auzar ya kwance gugan ya jefa shi cikin rijiyar da hannu ɗaya ya janyo gugan ya cika tulunan wannan budurwa, sannan ya zo gare ta ya ce, "Mu je na kai miki ruwan har gidanku, domin iyakar sakayar da zan iya yi miki kenan." Cikin tsananin murna da farin ciki budurwar ta godiya a gare shi, sannan ta wuce gaba ya bi ta a baya don zuwa gidansu. A lokacin da gaba ɗayan jama'ar kasuwar suka bi su da kallo suna al'ajabi irin wannan sadaukantaka ta Auzar. Lokacin da wannan budurwa da Auzar suka yi ɗan nisa da tafiya, ta ji ya yi shiru bai ce da ita komai ba. Sai ta dube shi ta ce, "Ya kai wannan baƙo, shin idan na yi maka waɗansu ‘yan tambayoyi ba za ka damu ba?" Ko da jin haka sai Auzar ya yi murmushi ce, "Ai matambayi baya ɓata, kuma sai da tambaya almajiri ke zama malami." Sa da budurwar ta ji haka sai ta cika da mamakin jin irin waɗannan kalmomi daga bakinsa. Budurwar ta ce, "Menene sunanka, daga wane gari kake?" Yayin da Auzar ya ji wannan tambayoyi sai ya yi murmushi ya ce, "Da farko dai sunana Auzar, kuma ban taɓa shigowa cikin garin nan ba. Ke sani cewa a cikin dajin birnin nan naku na yi rayuwata tun ina yaro ƙarami, sa'ad da iyayena suka kai ni wajen wani maharbi ya bani horon yaƙi da na farauta. Tun da aka kai ni gare shi iyayena ba su sake kai mini ziyara ba, ni ma kuma ban je gare su ba. Yanzu lokacin rabuwata da mai gidana ne shine na shigo cikin birni domin na nemi iyayena." Lokacin da budurwar ta ji amsar tambayoyinta sai ta cika da tsananin mamaki, ta ce a ranta, a kan wane dalili mutum zai ɗauki ɗan cikinsa ya kai shi wajen wani a daji kuma ya ƙi waiwayarsa tamkar ba shi ya haife shi ba? Budurwar ta sake duban Auzar ta ce, "Ya kai Auzar, yanzu za ka iya tunowa da gidan iyayenka da kuma sunansu?" Auzar ya ce, "Sunan mahaifina Abu Auzar, kuma shi ba a nan garin yake ba, amma fa ɗan uwansa ne a nan, shi kuma ana kiransa da suna Ubaidu. Duk da cewa shekarun da yawa, amma ba zan iya mancewa da kamannin Ubaidu ba da kuma kamannin gidansa. Sai dai a yanzu ba zan iya gane hanyar da zan bi ta kai ni gidansa ba." Budurwar ta ajiye zuciya sannan ta dubi Auzar cikin murmushi ta ce, "Kada ka damu ya kai Auzar, idan muka isa gida wajen mahaifina muka yi masa bayanin zai iya gano Ubaidu, domin ya san mutane da yawa a birnin nan, sai dai kuma mahaifin nawa makaho ne kuma ya tsufa ainun, ba zai iya maka jagora ba zuwa ko ina." Kuda ji wannan batu sai Auzar ya dube ta ce, "Shin mahaifiyarki tana tare da shi?" Budurwar ta sunkuyi da kanta kas cikin alamun takaici ta ce, "Mahaifiyata ta rasu tun kafin na isa yayi. Daga ni sai mahaifina kacal a gidan. Shi ma duk ranar da ya mutu shikenan ba ni da kowa a garin nan, domin mu ma asalinmu baƙi ne fatake." Sa'ad da Auzar ya ji wannan jawabi sai ya kamu da tsananin tausayin budurwar ya ce, "Ke kuwa menene sunanki?" Budurwar ta sake murmushi a karo na biyu a gare shi ta ce, "Sunana Shuzairat." Daga wannan furuci suka yi shiru, ɗayansu bai ce uffan ba har sai da suka iso gida. Kai tsaye Shuzairat ta wuce da Auzar zuwa cikin gidan inda suka iske mahaifinta a zaune shi kaɗai bisa buzu. A tsakar gida yana ɗinka wata alkyabba irin ta sarakai. Al'amarin da ya baiwa Auzar mamaki kenan, ya ce a ransa, ta yaya makaho yake iya yin irin wannan ɗinki mai yawan sarƙaƙiya haka? Sa da tsohon ya ji yanayin shigowar ‘yarsa ya sauya, sai ya tsaida ɗinkin da yake ya ɗago kai yana mai cewa, "Ya kiyata, yau kuma ke da waye a tafe?" Da jin wannan tambaya sai Shuzairat ta ƙarasa gabansa ta zauna, sannan ta kama hannayensa biyu ta riƙe ta ce, "Ya kai abbana, ka yi sani cewa yau na zo maka da wani babban baƙo mai daraja." Nan take Shuzairat ta kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninta da Auzar tun daga lokacin da ta taimake shi ta bashi ruwan sha kawo yanzu. Yayin da tsohon ya ji wannan labari sai ya ajiyar numfashi sannan ya ce, "Ya kai wannan sadauki, hakika za ka iya zama babban mutum a nan gaba. Hakika na san ɗan uwan ubanka Ubaidu, domin kimanin shekaru 20 da suka gabata na yi cinikin fatar dabbobin daji da shi.
Mun san juna ainun, to amma daga baya sa'ad da wannan lalura ta same ni sai na zauna a gida na daina fita kasuwa, tun daga sannan ba mu sake saduwa ba. Amma na sani cewa yana zaune a unguwar Shabar ne. Ko da Auzar ya ji wannan batu sai cika da farin ciki. Dattijon ya miƙa wa Auzar hannu suka gaisa ya ce, "Suna na Shubaihu, ina mai yi maka barka da zuwa. Hakika kana daga cikin mutane na gari bisa la'akari da abin da ya faru tsakaninka da ‘'yata a kasuwa. Kai haƙuri, zuwa jibi bayan ka huta sai Shuzairat ta raka ka zuwa unguwar Shabar domin ku nemi gidan Ubaidu." Cikin mamaki Auzar ya ce, "Saboda me ba za mu je gobe ba?" Ko da wannan tambaya sai Shuzairat ta dubi Shubaihu ta yi shiru tana mai sunkuyi da kanta ƙas. Shubaihu ya kama hannunta ya ce, "Baki ba shi labarin irin abin da ke faruwa ba ne a duk irin rana ta gobe?" Shuzairat ta ce, "Ban sanar da shi ba don kada hankalinsa ya tashi." Cikin zaƙuwa Auzar ya ce, "Menene yake faruwa a rana irin ta gobe?" Shubaihu ya ajiye numfashi ya ce, "Ya kai Auzar, kai sani cewa a gobe waɗansu muggan aljanu suke kawo farmaki da duku-dukun safiya, suna kama duk wani abu mai rai suna cinyewa. Su dai waɗannan aljanu adadinsu ya kai miliyan 1. Babu wani shirin tsafi da yake iya tasiri a kansu, domin duk bokayen ƙasar nan sun yi iya ƙoƙarinsu wajen kawar da wannan aljanu, amma duk sun kasa. A ƙoƙarin hakan ne ma da yawansu suka hallaka. A iya binciken bokayen sun gano cewa mutum ɗaya ne zai iya maganin waɗannan aljanu, kuma ba wani ba ne face sarkin yaƙin ƙasar nan mai murabus, wato Ƙaura Shaddad, wanda hali yanzu ya yi ƙaura daga cikin birni ya koma daji da zama, kuma shine mutumin da Sarki Numanu ya tsana fiye da komai a duniya. Don haka ba zai taɓa neman wani taimako ba a wajensa, saboda shine sanadin mutuwar 'yarsa." Lokacin da Auzar ya ji wannan batu sai ya kamar bai taɓa sanin waye Shaddad ba. Ya nuna mamakinsa akan al'amarin. Kawai sai ya dubi Shuzairat ya ce, "Yanzu tsawon shekara nawa kenan waɗannan aljanu na addabar ku an kasa maganin su?" Suzairat ta ce, "Ai aƙalla an sami shekara 7 ana fama da wannan masifa. Abu ɗaya ne ma ya ceci mutane, cewar duk ranar Lahadi, wato ranar da suke zuwa, kowa zai ajiye akuya ko rago ko saniya ko kuma dai wata dabbar a ƙofar gidansa. In ba haka ba kuwa sai aljanu sun ruguza gidan, sun shiga har ciki sun cinye mutanen ciki." Auzar ya sake duban Suzairat cikin mamaki ce, "To wanda ba shi da dabbar kuma yaya zai yi?" Suzairat ta ce, "Sai dai ya bar gidansa ya shiga gidan maƙota." Auzar ya numfashi ya ce, "Karki damu, ni zan yi muku maganin waɗannan aljanu daga gobe sun yi zuwan ƙarshe." Cikin alamun tsoro Shuzairat da Shubairu suka buɗi baki. Shubairu ya ce, "Kai samari, in dai ba rayuwar duniya ce ta ishe ka ba, ka kiyaye kanka da yin arba da waɗannan aljanu, domin suna ganin ka za su hallaka ka a cikin daƙiƙa ɗaya, komai jarumtakarka da ƙarfin sirrinka." Auzar ya sake murmushi a karo na biyu ya ce, "Ai tun da kuka ji na ce zan tare su, akwai abin da na dogara da shi. Inda Halima a gobe ku bar gidanku a buɗe kuma kada ku ajiye komai a gidan kamar yadda kuka saba. Ni na yi muku alƙawari cewa zan kare lafiyarku, babu abin da zai same ku." Carab sai Shubaihu ya ce, "Haba yaro, ya za a yi mai wannan ganganci? Mu kan ba za mu bar gidanmu a buɗe ba, kuma ba za mu fasa ajiye abincin aljanun ba. Kai dai da kake ganin wuyanka ya isa yanka sai ka fita ka tare su, amma ni da ‘yata muna nan cikin gida." Auzar ya ce, "Shikenan, babu matsala, tabbas zan tare su." Ko da jin haka sai hankalin Shuzairat ya dugunzuma. Ta shiga roƙon Auzar akan kada ya tari waɗannan aljanu domin tabbas hallaka zai yi. Nan fa Auzar ya shiga rarrashin Suzairat yana mai tabbatar mata da cewar babu abin da zai same shi. Da ƙyar da su ɗin goshi Suzairat ta ɗan kwantar da hankalinta har ta je ta shirya musu abinci suka ci. Sai da dare ya raba Auzar da su Suzairat na ta share hira har barci ya ɗauke Suzairat da Shubaihu, amma shi Auzar idanunsa sun bushe ko alamar bacci baya ji. Ba wani abu bane ya hana Auzar barci ba face tsananin ɗokin haɗuwa da waɗannan muggan aljanu waɗanda ya ji labarinsu a wajen su Suzairat. Shi dai a saninsa ya san cewa bai taɓa karo da aljanu ba, amma mai gidansa Shaddad ya ba shi wata laya guda ɗaya wadda ya tabbatar masa da cewar muddin yana tare da ita babu wani aljanan da ya isa ya cutar da shi. Dare da rana Auzar na tare da wannan laya a wuyansa, bai taɓa cire ta ba. Lokacin da Auzar ya ga ya kasa yin barci sai kawai ya ɗebi makaman yaƙinsa ya rataya a kafaɗarsa ya buɗe ƙofar gidan a hankali yadda su Suzairat ba za su ji motsin fitarsa ba.
Da fitar Auzar ƙofar gidan, sai ya janyo ƙofar gidan a hankali ya rufe ta, ya zauna dirshan a ƙas kusa da akuyar da su Suzairat suka ɗaure, ya zuba ido yana kallon gabas da yamma, kudu da arewa, yana jiran ya ga inda aljanun za su ɓullu. Har alfijir ya keto Auzar bai yi barci ba, sai da gari ya ɗan fara haske sannan Auzar ya ga sararin sama ta yi baƙi ƙiran tamkar hadari ya haɗu. Ashe ba hadari ba ne, waɗannan mugayen aljanu ne suka bayyana. Ƙarfin iskar fuka-fukansu ne ta haddasa gagarumar guguwa wacce ta tada hankalin bishiyoyi da rufin ɗakin gidajen birnin. Komai ya kama girgiza. Duk malukin da ke barci a wani lokaci sai da ya farka. Duk wanda ya buɗe ido ya fahimci cewa muggan aljanun nan ne suka zo, sai ya sake jan mayafi ya dunƙule a ciki. Lokacin da Sadauki Auzar ya ga sauyin wannan yanayi a sararin sama da kuma ƙasa, sai ya miƙe tsaye zumbur, ya zara takwabinsa, ya tsaya cak a waje ɗaya yana jiran isowar aljanun domin ya ga yadda za ta ƙarƙe tsakaninsa da su. Tun daga can ƙololuwar sama, shugaban waɗannan miyagun aljanu wanda ake kira da suna Shammatul Aulas ya ba da umarnin kada kowa yi komai, kawai a biyo shi a baya. Ba komai ne ya sa Shammatul Aulas ya ba da wannan umarni ba face hango Sadauki Auzar da ya yi a tsaye shi kaɗai jal a faɗin birnin, babu wata alamar tsoro a tare da shi. Shammatul Aulas ya ce, "Yau kuma da wani hatsabibin yaro muka haɗu wanda bai san tsoro ba? Ai ko bai taɓa jin labarinmu ba, dole ne ya haukace ko ya zama gawa idan ya yi arba da ɗaya daga cikinmu, bare kuma ga munan gaba ɗayanmu. Washin ma menene abin dogaransa har da zai fito ya ce shi zai yi gaba da gaba da mu? Ai ko mahaukaci ne shi, idan ya ji labarinmu ba zai yarda ya fito waje ba." Ko da ji wannan batu, sai wazirin aljani Shammatul Aulas ya bushe da dariyar mugunta ya ce, "Ya shugabana, ai kawai tsautsayi ne ya fito da wannan yaro. Ni kawai alfarma ɗaya nake son kai mini, kai mini izini na zama iska na shiga jikinsa na yi gutsun-gutsun da shi zuwa matsayin da kowannen zai sami loma ɗaya daga jikinsa." Yayin da aljani Shammatul Aulas ya ji haka sai ya ce, "Haba waziri, ai idan aka yi haka ban more ba, ai wannan yaro rabona ne ni kaɗai, so nake yana raye na gashe shi da wuta ya gasu sosai, sannan na cinye shi ni kaɗai, sannan ku kuma ku yawata a garin kowa ya sami rabonsa." Nan take aljani Shammatul Aulas da gaba ɗayan dakarunsa suka sako ƙasa, gaba ɗayansu suka dira a gaban Sadauki Auzar.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.